Don haka muna fatan alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka. Da farko, waɗansu malamai suna ganin wai ayoyin da aka yi magana a cikin Alƙur'ani, idan ba kissosi ba, wani ba annabi ne ba ba shi haƙuri ba. Malamai suna ganin, masu masana ahlul Qur'an suka ce babu cikin annabawa 25 da aka yi magana su a cikin Alƙur'ani ba ba su haƙuri ba. Saboda haƙuri shine matakin addini, haƙuri shine makamashin aiki, haƙuri shine zaman aure. Ba haƙuri ba, bai yiwuwa mata ta sa hijabi 24 hours ko kuma ta saka 12 hours, awa 12, tana nan tana hidima da hijabi. Kuma idan ba haƙuri ba, ba namijin da zai iya zaunawa a gida ya kai shekara bai fita ko ina ba, sai matan aure. Don zaka ji ka kamar house arrest aka yi maka. Zaka ji namiji shi ya saba ya fita, amma mata Allah ya faɗa a jikin Ƙur'ani, ya ce mata ku ƙyale su su zauna a cikin gida. Abinda ake so.
وقرن في بيوتكن.
Allah ya ce matan nan ku ƙyale su su zauna a cikin gidan da jansu, wato su zauna, domin mata ba a ce ku yi rayuwa irin na gizo-gizo ba. Gizo-gizo su ne suke da rayuwa. Mace ne za ta je ta yi ƙera gida, ta ƙera gida irin yanayinsu, in duplex, in self content, in ma flat ne za ta ƙera gizo-gizo dai. In dai wannan shine flat ɗin ko self content na gizo-gizo, to mace ne ita za ta je ta yi, ta nemo block ɗin gini, ta nemo ruwan da za ta yi gini, ta yi gininta. Ita ne birkila, shocking, ita ne mai gini, ita ne mai zin. Bayan ta gama, a gizo-gizo fa kenan, bayan ta gama wannan, ita kuma za ta je ta nemo namiji. Idan kuma ta je ta nemo namiji, bayan namijin nan ya sa sun samu zuri'a, yana gidanta, shi daman ba wani abin da ya zo da shi, bai zo da wani Ecoland ba, bai zo da wani ainihin Samsonite ba, shi namijin nan bai zo da wani Ghana must go ba, shi mijin nan zai zo rabbana atina, in ji karatun mata, salon alan haka zai zo. Idan ya zo yana nan a wannan gida. To bayan yana nan a wannan gida, bayan ta samu zuri'a, wato bayan ta samu zuri'a da shi a cikinta, ƙoyi, saboda haka ita kuma abin da za ta yi sai ta kashe shi. Aka ce ku al'umma manzon Allah kar ku yi irin wannan rayuwa. Dalilin da aka turo gizo-gizo kenan.
إن الذين تدعون من دون الله.
Bari a je aljihunka za mu yi.